Ka kama musulmi ɗan uwanka, mutum ɗan uwanka musulmi, ka kai shi cikin daji, ka ɗaure kamar yadda ake ɗaure dabba. Duk ruwan da ake yi bisa kansa akai, baka da ɗakin da zaka sa shi fa, baka da abincin da zaka bashi. Kila ga yini sau guda ake bashi abinci. Sannan ga shi ɗaure, ga ruwan sama jama'a, ga ƙasƙanci dai, kila kullum sai ai mai buloli. Sannan bayan wannan, bayan an gama azabtar da shi, sannan a bugo ma 'yan uwansa, babu kuɗi jama'a. Kila ma wurin biɗa zaina, mata ta yadda tsohon ciki zai na biɗa abin suna, ka tare shi. Ɗan abin da an ka tanada, ko kila uba ne ya bin mai gonar gado ko gidan gado, ko shi za a sai su, an gama ka da Allah haka ka ce baka wa Allah, a tai a sai da gonar gado a kawo ma kuɗi, bayan yunwar da ka bashi da ita, bayan azabtar da shi da ka yi, bayan dukan da ka yi mai, kuma a ɗauki maƙudan kuɗi kuma a kai ma, sannan ka sako. Ko da aka sako shi sai asibiti. Yaya za ku yi da hakkin su? To shi an laifin malaman. To wallahi, wa'ada sunan wallahi, wallahi biyu kenan, wallahi, tallahi, billahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Akwai wata gaba ga wannan? Na rantse da ubangijin da ya sha mai awazu, da a ce ina da rayuwa guda 100. Rayuwa, Allah ya halitta ma Bello Yabo rayuwa ɗai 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 har guda 100. A fitar da 99, guda ta rage, na rantse da Allah ba zan bar wa 'yan bindigan nan nasiha ba don gudu ka a salwantar da rayuwar nan. Ba ya kata annan ba? Don haka duk wanda adda wani abu da ya kai, gidan Bello Yabo buɗe yake. Ina nan ina jiran ku, ina maraba da ku. Amma wallahi wa'azi ban bari. Wa cewa don da sojoji da mallaba, wani so mallamai na mu ku ne. Me mun ka ɗauka nasu? Wai nasihar da muka yi, wallahi ba mu bari. In ku gyara, in ka ku gyara, ba mu bari. Nauyin da Allah ya aza mana ne muke son saukarsuwa. Da in kama baki na in tai lahira, Allah ya ce, "Bello, ya an ka kai shiru?" Allah ya sa ni wuta. Duk azabar da 'yan bindiga za su yi mai, in har suna iya yi, ni ban yadda suna iya mai azaba ba wallahi. Sai mun haɗu sun rinjaye ni, sannan nika yadda suna iya azabtar da ni. Wallahi matuƙar ba gaba da gaba mun kai da su sun ka rinjaye ni, wallahi har yanzu ban yadda suna gagara ta ba. Wallahi ban yadda ba. Don hakan ga na zaɓi azabar 'yan bindiga don in tsira daga wutar Ubangiji. Me a hukuncin mutumin da ya ɓoye gaskiya? Wuta. To na Allah ka tsayar da ni daga wuta. Za mu ci gaba da faɗa muku gaskiya, duk abin da za ku yi shege ya fasa. To shine annabi ya ce, "Wala tu'adhibu khalqallah," kar ku azabtar da halittar Allah. Bayin nan naku waɗanda halinku bai zo ɗaya ba, don Allah in har kun ga ɗabi'ar ku bata zo ɗaya da tasu ba, ku te ku sayar da su ku huta. Kun huta, sun huta. Yafi ku zanna kullum ɓaci, kullum faɗa, kullum buloli, kullum punishment. Annabi ya ce, "Wala tu'azzibu khalqallah," ku azabtar da halittar Allah. Bawanka an hana ka azabtar da shi, ina ga wanda ba bawanka ba? Sannan yaro, inda kuka sani waɗannan yare shaggun yara ne. 'Yan iska ne, ɗebabben albarka, ba su da albarka tare da su. Shekara 20, 25, 30, su kama dattijo ɗan shekara 70, su sa itace su bugai. Duk ɗan shekara 30, ɗan shekara 70 ya girma ubanai. Duk wanda ka iya bugun wani ubanai yana iya bugun ubanai. To ina albarka take ga waɗanga yara? Don haka jama'a, ku bari a yi fito na fito da su. Wallahi ba magani illa mai fito na fito. Tashi. To Allah ya shirya da mu. To daidai kaga lasfika bata ɗauka ba, ta shaƙe. Eh? Ina? To wannan kan. Mu da Bello kan ba ta shaƙe, sai dai lasfika ta shaƙe. To mu tafi.